Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Ga takaitaccen labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Wasu 'yan bindiga sun kashe sama da mutane 60 a ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Sama da mutane 100,000 ne kuma cutar corona ta hallaka a Amurka, amma jami'an lafiya sun ce adadin ya zarce hakan. Ƙungiyar likitoci a Najeriya ta yi gargaɗin ta yiwu adadin waɗanda ke ɗauke da cutar corona a ƙasar ya ruɓanya har sau huɗu. Rahotanni daga jihar Sokoto a Najeriya na cewa 'yan bindiga sun kashe gwamman mutane a wasu jerin hare-hare da suka kai ƙauyuka biyar a ƙaramar hukumar Sabon Birni. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutane 59. To amma rahotanni na baya-bayan nan na cewa an ga ƙarin gawawwaki, inda adadin mamatan ya kai 74. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Lamarin na baya-bayan nan dai na ɗaya daga cikin hare-hare mafiya muni a jihar Sokoto, ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke ci gaba da fuskantar ayyukan 'yan bindiga waɗanda kan kai hare-hare kan al'ummomi da nufin kashe mutane ko satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, wasu lokutan ma su saci dabbobi. Galibi dai da dare suke kai irin waɗannan hare-hare, to amma a wannan karon mazauna yankunan sun ce da rana ido na ganin ido 'yan bindiga suka dirawa ƙauyukan kan babura ɗauke da bindigogi da kuma adduna, suna harbe mutane suna kuma daddatsa wasu, inda suka kashe mutane da dama. Tuni dai aka yi jana'izar wasu daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu, to amma ana ci gaba da aikin gano wasu daga cikin gawawwaki watakila da ba a gansu ba, kasancewar wajen wuri ne mai wuyan sha'ani da kuma sarƙaƙiya, kamar yadda jama'ar yankin da kuma 'yan sanda suka bayyana. 'Yan bindigar dai sun kwashe sa'o'i suna wannan aika-aika kafin daga bisani suka tsere. Wannan dai ba shine karon farko da aka fuskanci irin wannan hari a yankin na arewa maso yammacin Najeriya ba, to amma adadin mutane a kashe adadin mutane irin wannan abu ne da ba a cika gani ba a yankin. Wannan hari kuma an kai shi ne kimanin mako guda bayan da rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da wani farmaki kan 'yan bindiga a jihohin Katsina da Zamfara masu makotaka da jihar ta Sokoto, abin da hukumomi suke cewa ka iya sa 'yan bindiga su riƙa sauya jiha, ma'ana inda aka kai hari su bar wajen su tafi wata jihar ta daban. A hari na baya bayan nan dai akalla ƙauyuka biyar ne aka farwa, wato 'yan bindiga suka farwa a yankin Sabon Birni na jihar Sokoto.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Amurka, dubban masu zanga-zanga sun cika tituna a rana ta biyu kan kisan wani bakar fata George Floyd, wanda wani ɗan sanda farar fata ya yi. 'Yan sanda dai sun harba hayaki mai sa hawaye da harsasan roba kan masu zanga-zangar. An kuma kori 'yan sanda huɗu daga bakin aiki kan lamarin, yayin da kuma magajin birnin ya buƙaci masu shigar da ƙara su tuhume su kan aikata muggan laifuka. An yi waje da 'yan majalisa biyu masu goyon bayan dimokuraɗiyya daga ginin majalisar Hong Kong. Wani ɗan majalisa kuma ya zubar da rubabbun kayan lambu a ƙasa, wanda ya ce hakan na nuna tsarin siyasar yankin ta lalace. An dai samu rashin jituwa ne kan ƙudurin sanya kalaman ɓatanci cikin taken ƙasar China, inda 'yan sandan kwantar da tarzoma suka yi shirin karta kwana kan yiwuwar za a samu zanga-zanga na wannan ƙuduri. To bari mu duba kuma halin da duniya ke ciki kan cutar corona, inda Amurka ta zamo jagaba da mutane sama da 100,000 suka mutu sakamakon wannan cutar. Sai dai jami'an lafiya sun ce adadin ka iya rubanya hakan. Amma wasu jihohi da cutar ta fi kamari kamar New York sun fara samun sassauci. Wata ƙididdiga ta nuna tattalin arzikin Amurka na ci gaba da fuskantar koma baya fiye da yadda aka yi tsammani, kuma sama da mutane miliyan 2 ne ke neman aiki. A duniya baki ɗaya, mutane miliyan 5.7 su ne suka kamu da cutar corona, sama da 365,000 kuma sun mutu. A nahiyar Afirka an samu sama da mutane 125,000 masu wannan cuta. Kuma kawo yanzu corona ta fi kamari ne a ƙasashen Turai da yankin Asiya fiye da Afirka.
Shugaban hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Afirka ya yi kiran a sake ɗaukar matakan daƙile wannan cutar. John Nkengasong ya ce a yanzu akwai alamun an samu yaduwarta daga mutane zuwa mutane. Don haka akwai buƙata a yi wa waɗanda suke da alamun cutar gwaji da kuma ƙara ɗaukar matakan ba da tazara da sanya takunkumi da yawan wanke hannu. To ita ma Zimbabwe ta sanar da ƙaruwar samuwar wannan cuta. Waɗanda suka kamu dai sun rubanya har sau uku daga 56 zuwa 132 cikin kwana guda. Da yawa daga ciki dai sun dawo ne daga ƙasashen Afirka ta Kudu da Botswana. Kuma yawanci an keɓe su a wuraren da aka ware domin killace masu cutar a sassa daban-daban na ƙasar. Jami'an lafiya a ƙasar Tanzania sun musanta ikirarin cewa asibitocin ƙasar sun cika da masu cutar COVID-19. Sun ce marasa lafiyar na fama ne da wasu daga cikin alamomin wannan cuta. Ana kuma nuna damuwa kan gwamnati na rufa-rufar halin da ƙasar ke ciki kan wannan cuta. To watanni 3 kenan dai da cutar corona ta ɓulla a Najeriya wadda ke kudu da hamadar Sahara a Afirka. An fara nuna damuwa kan rashin kayan gwajin cutar wanda kawo yanzu mutane 50,000 kaɗai aka yi wa gwaji a wannan ƙasa mai al'umma sama da miliyan 200. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta ce lamarin ka iya munana a yankin Afirka idan shugabanni ba su ɗauki matakin yin gwaji ba. Duk wadda cewar Afirkar na ƙoƙarin sayan kayan gwajin. Ƙungiyar likitocin Najeriya kuma ta nuna damuwa ne kan adadin waɗanda hukumomin ke cewa sun kamu da wannan cuta, inda suka ce adadin ka iya ruɓanya har sau huɗu. Kuma kawo yanzu mutane 9,000 ne jami'an suka ce sun kamu da cutar a Najeriya. Ga rahoton Aishatu Musa.
Na a Legas kenan ana cashe aya a wata cibiyar keɓe masu fama da corona. Wani mai aikin gashin ƙashi wanda shi ma ya kamu da koronar, Oluwatimilehin, yana ƙarfafa wa sauran marasa lahiya gwiwa su riƙa motsa jiki kuma su kasance da fata na gari.
Seeing people get discharged gave us hope.
A duk lokacin da muka ga an sallami mutum daga wannan wurin, muna jin daɗi sosai. Abu ne da muke fatan gani. An gwada ni sau biyu, an ga cewa bani da ƙwayar cutar, don haka ne aka sallame ni.
Legas ce cibiyar coronavirus a Najeriya. To amma ganin cewa ba a yin gwaje-gwaje da yawa, ƙungiyar likitocin ƙasar na gargaɗin cewa ainihin yawan masu ɗauke da cutar zai iya ruɓanya adadin da aka tabbatar kawo yanzu har fiye da sau huɗu.
We are worried because the number that we have
Mun damu saboda alƙalman da muka bayar ko kaɗan ba su kama kafar adadin da muke da shi ba ko kuma muke tsammani. Muna jayayya da sakamakon saboda akwai marasa lafiya da yawa da ke nuna alamomin COVID-19, kuma dole ne mu jira kwanaki 3 zuwa 5 kafin mu ga sakamakon gwajin. Don haka akwai sakamako mai yawa da muke jira.
A arewacin Najeriya ana nuna damuwa ta musamman cewa watakila koronar tana bazuwa ba tare da an sani ba. A ƙarshen watan Afrilu, shugaban hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa CDC ya nemi gudunmawar kayayyakin gwaji ta Twitter. Wani likita a Maiduguri ya gaya wa BBC cewa a farkon wannan watan kayan gwajin sun ƙare a asibitin koyarwa na birnin. 18 daga cikin jihohin ƙasar 36 ne kawai suke da ɗakunan gwajin kimiyya na corona. Sauran yankunan suna aika samfarin ne zuwa wurare masu nisa domin yin gwaji. Sai dai duk da haka ana gaggauta yin gwajin a Najeriya.
Fargabar da ya kamata mu yi a matsayinmu na nahiya da kuma Najeriya a matsayin ƙasar da tafi yawan al'umma a Afirka ita ce, ko abin da ba mu gano ɗin ba zai yi mana illa ya kuma fi ƙarfinmu idan ɗimbin jama'a sun kamu da cutar nan da nan? Ko kaɗan wannan bai shafi alƙalman hukumar CDC ta Najeriya ba, amma galibi an san da cewa dole ne a yi gwaji don gano cutar, gwaji ka'in da na'in.
Coronavirus na ci gaba da tsorata jama'a yayin da ake ta samun rahotannin mace-mace masu ɗaurin kai a arewacin Najeriya. Na a Kano masu gina kabari ne suka fara faɗakar da jama'a a watan jiya. Hukumomi sun ce suna iya ƙoƙarin su don ƙara yin gwaje-gwaje, watakila ta hakan ne kawai jama'a za su san ko corona ce ke janyo waɗannan mace-macen. A matsayin Kano na babbar cibiyar kasuwanci mai kuma ɗimbin jama'a, masu nazari kan ƙwayoyin cuta na fargabar cewa ƙwayar cutar za ta iya bazuwa daga jihar zuwa sauran sassan ƙasar da kuma nahiyar. Ana dai ci gaba da bincike, kuma a halin da ake ciki jama'a suna jiran sakamakon.
To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa har ma da kallon bidiyon a YouTube.